Muslimuna. Ya ku wanda suka yi imani, ku ji tsoron Allah matukan jin tsoronsa, kar ku sake ku mutu face kuna musulmi. Kuma ƙarshen ni'ima da Allah zai maka a matsayinka na bawa, wallahi shine yayi ka a matsayin musulmi, ya kashe ka a musulmi. Shi yasa za mu ga Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam, duk abin da Allah ya bashi na duniya, ƙarshe da ya ga burinsa duka ya gama cika, buƙata ta ƙarshe da ya tambaya ya roƙa a wajen Allah shine Allah ya kashe shi yana musulmi. Ya ce rabbi qad ataitani min al-mulki wa 'allamtani min ta'wil al-ahadith fatir as-samawati wal ard anta waliyyi fid dunya wal akhirah tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin. Kaga Annabi Yusuf ya kai gaya wajen samun bukatarsa ta duniya. Kaga tun daga lokacin da ya ce a sashi a matsayin minista, ij'al li ala khaza'in al-ard inni hafizun mi. To idan muka duba za mu ga cewa duk ya samu bukatarsa, ya zama minista kuma ya zama annabin Allah, kuma cikin annabawa ma dan gata ne. Kaga babansa annabi ne, cikin annabawa yake. To amma daga ƙarshe sai ga duk wata buƙata da za ta biya gare shi ta duniya, in dai fa Allah bai kashe shi a musulmi ba, to ni'ima bata cika ba. To sai yasa ya ce tawaffani musliman, ya Allah ka bani mulki kuma ka bani iya fassarar mafarki. To ya ce anta waliyyi fi dunya wal akhirah, Allah na yarda kai ne majibinci na duniya da lahira. Saboda marhalar da ya wuce ya san in ba Allah ne ya tsiratar da shi ba, ba yadda za a iya sha. Tun daga marhalar hasada da aka masa, ya fice daga gidan mahaifinsa aka jefa shi a rijiya. Allah ya kawo sanadiyan fitan shi a rijiya. Daga nan aka ɗauke shi aka sayar da shi a matsayin bawa, ya je can aka mai da shi dan gida, matan Azizu ta sa shi gaba, ya je prison, ya ce qala rabbi as-sijnu ahabbu ilayya mimma tad'una ilayhi ko wato na fiye da in shiga gidan yari fiye da abin da kuke kira na zuwa gare shi. Duk wa'annan matakan ya wuto shi. To shi yasa ya gane cewa Allah ne majibintansa a duniya kuma da ina da lahira. To amma daga ƙarshe sai ce fadirar samawatul ard, kai ne bakagin sammai da ƙasai. To duk abin nan da ka bani Allah, abin da nake buƙata shine ka kashe ni a matsayin musulmi. To shine ƙarshen ni'ima da zai maka, ka mutu a matsayin wa? Musulmi. Dama shi musuluncin nan kamar yadda muka sani ya fara a bako kuma zai koma me? Zai koma a bako. Kuma duk abin da aka ce maka gaskiya ne, to zaka tadda akwai tarin jarabawa a kansa. Shi yasa za ga babu al'ummar da Allah ya fi jarabta a duk duniya irin al'ummar musulmi. Mu ne muka fi samun jarabawa, mu muka fi shiga matsaloli, ba don komai saboda a ka'idar da Allah ya faɗa. A hasiban nasu an yutraku an yaqulu me amanna wa hum la yuftanun wa laqad fatanna allazina min qablihim fala ya'lamanna Allahu allazina sadaqu wa la ya'lamanna al-kazibin. Mutane suna tsammanin za a ce sun yi imani kuma Allah ya ba su ba zai jarabta su ba. Allah ya ce za mu jarabta ku, mun kuma jarabci wa'inda suka gabace ku don mu tantance masu imani na gaskiya da wanda su yaudara suke yi. Sai sa ya ce wala nabluwannakum hatta na'lamal mujahidina minkum wala nabluwa akhbarakum. Allah ya ce za mu ci gaba da jarabta ku har sai ta bayyana su waye suke da gaske, su waye da ƙarya suke yi. Yasa ko sadda annabi ya fara addini a garin Makka, munafincin kowa bata bayyana ba sai da aka koma Madina. Domin a Makka ba munafiki, daga kafiri sai musulmi. Da aka koma Madina mutane sun yi dafifi sun shiga musulunci. Amma da Allah ya tashi dan ya jarabce su sai ya sabbaba yaƙoƙi dan a ga suwa za su yi, suwa ba za su yi ba, suwa za su fita yaƙin, suwaye ba za su fita ba, suwaye za su taimaki manzon Allah, suwaye ba za su taimake shi ba. Illa tansuruhu faqad nasarahu Allah. Lokacin da aka ce a fita yaƙi, mutane suna ta faman ɗauki ba daɗi, ana ta faman munafinci. Sai Allah ya ce to sai me in ba ku zo an yi addinin da ku ba? Illa tansuru ay faqad nasarahu Allah iz akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnain idh huma fil ghari idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Yace to in ba ku taimaki manzon Allah yanzu ba, To kuna tsammanin ja bayan ku shi zai sa addini ya ja baya? To ai kafin ku zo an yi addinin, kuma ba kuma za a yi addinin, ko ba haka ba? Yasa za ka ga wani akan abin da ya shafi addini, wai an zo an ce a taimakawa addini ko a ba da gudunmawa addini, kaga mutane suna ja baya. To Allah ya ce kanku kuke cuta, dan da ku da babu ku addini zai yi, kuma za a ci gaba da yin addini. Bayan ku ba bayan ku an kafin zuwan ku an yi addini, kuma bayan ku ma za a yi addini. To saboda haka shi yasa ya gaya musu ya ce kar ma ku yi, ai kafin ku zo ma Allah ya riga ya taimake sa. Tun lokacin da kafirai suka fitar da shi suna su su biyu ma, bare yanzu akwai sauran sahabbai. Su biyu dama Allah ya taimake shi, bare yanzu akwai sauran sahabbai. To sai sa ya ce akhrajahu alladhina kafaru thaniya thnaini, su biyu ne ma. Idh huma fil gari iz yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Yayin da yake gaya ma abokinsa kar kai bakin ciki, Allah na tare da mu. To Allah da yake tare da annabi a gar a kogo, shi yake tare da shi a Makka a lokacin da za a fita jihadi. To shi yasa a lokacin aka ce ko su yi ko kasu yi, to wannan me matsalar su ce. To saboda haka a wasu lokutan ma sai da Allah ya musu gatsi ya ce law kharaju fikum ma zadukum illa me khabala. Ka daina ma damuwa in za a fita yaki a ce su fito sun ki fita, inda ma za su fito din ba abin da za su kara muku sai wa sai rauni. Da haka da fitansu da rashin fitansu duk ɗaya yake a wajen Allah, kuma za a ci gaba da addini, addini kuma zai ci gaba ba tare da su ba. To saboda haka a wannan mataki ne za mu gane cewa addinin musulunci ya ta samun ɗauki ba daɗi, kuma ba za a gushe ba, za a ci gaba da samun jarabawa. Amma dai abin da ya kamata mu gane shine duk jarabawar da ta zo, ba wata jarabawa da za ta zo wa addini face sai ka ƙara ganin bayyanan gaskiyar addinin musulunci kafin jarabawan ta wuce. Kuma ka je kai bincike kowace irin jarabawa ne ta samu addini, sai gaskiyan addinin musulunci ya bayyana kafin jarabawa ta wuce. Yasa idan Allah ta'ala ya nufin ɗaga addini, to sai ya samar da masu takalarsa, daga nan sai addini yawa ya dagu. Ka duba, ba a fiye samun lokacin da mutane ke musulunta ba fiye da lokacin da ake zagin annabi, lokacin aka fi samun mutane masu musulunta fiye da lokacin da ake kashe al'ummar musulmi, lokacin aka fi samun masu musulunta. Ba ku lura ba? Akwai haka ne ko ba haka ba? Yanzu ko a yaƙin Gazan nan da ake ta yi tsakanin Gaza da 'yan Falastina da Isra'ila, na rantse da Allah na sami yaƙini da tunda Allah ya halicce ni ban sami yaƙini akan addini na ba kamar wannan lokacin. Wallahi na sami yaƙini game da addini na tunda Allah ya halicce ni ban sami yaƙini game da addini na kamar wannan lokacin. To wannan haka Allah yake lamarinsa, zai kawo jarabawa ba dan kuma ba sai dan ya bayyana wasu su ƙara imani, wasu kuma su yi imani. A Faransa a fara wannan yaƙin tun daga 7 ga watan Oktoba har zuwa yau, a Faransa mutane sama da 500 sun musulunta. Wani malami ne cikin malamai a masallaci yake huduba ya ce an lissafa daga fara yaƙin nan zuwa yanzu mutane wajen 500 ne suka musulunta. Asara muka yi ko gaba muka ci? To kuma duk wani alkawari da Allah yake yi wa addini cewa in an takale ta ko an mata taron dangi ba a iya kayar da shi, ta bayyana ko bata bayyana ba? Ka gaya min wani addini ne a duniya za a iya wa taron dangi irin wannan taron dangin kuma ba a kai shi ƙarshe ba? Addinin musulunci ne kadai, ko ba haka ba? Za a yaƙe shi kuma ya dawo ya sake farfadowa. Shi yasa Allah ta'ala dama ya riga ya gama magana tun a suratul Fath. Da yayi magana kuma magana Allah ba ta canzawa. Da ya tashi sai ya ce Muhammadun Rasulullah. Ya ce in duk duniya ba su yadda annabi Muhammadu manzo Allah ba ne, shi Allah ya yadda. To sai me? In kai baka yadda ba to ka je can da rashin yaddanka, ko ba haka ba? Sai ce wallazina ma'ahu me ashidda'u 'alal kuffar ruhamami bainahum, wanda suke tare da manzo Allah masu kaushi da tsanani ne akan kafirai, sannan ruhama'u bainahum masu taimako da jin kan junansu ne. Sai Allah ya ce tarahum ruk'an sujjadan, za ka gansu cikin ruku'u da sujuda, yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana. Sai ce simahum fi wujuhihim min athari sujud. Allah ya ce zalika masaluhum fit tawrati wa masaluhum fil injil kazar'in akhraja shat'ahu. Allah ya ce fa'adharahu fastaghlada fastawa ala suqihi yu'jibu zurra. Sai ce liyaghiza bihum al-kuffar. Yace wa'ada Allahu allazina amanu wa amilus salihati minhum maghfiratan wa ajran azima.
Muhalli shahidi, Allah yake cewa tarahum ruk'an sujadan yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana, sai ce simahum fi wujuhihim min athari sujud, dhalika mathaluhum fi at-taurat wa mathaluhum fil injil. Sai ce kadhar in akhraja shada'u, kai ka ce shuka ne ta fitar da wato ainihin jijiyoyinta. Wannan jijiyar ta shuka tun tana karama take yaɗo. Fa'adalahu fastaglaza fastawa ala suqihi. A lokacin bishiyar tun tana yarinya haka za ta zo ta yi kauri ta tsaya akan tushenta. Allah ya ce fastawa ala suqi yu'jibu zarra zurra liyaghiza me liyaghiza bihimul kuffar. Allah ya ce sai kaga yana burge manoma kuma yana bakantawa kafirai rai. To haka musuluncin ya taso tun yana ɗan yaro. Yanzu bishiya in yana ɗan ƙarami zaka iya danne shi ya mutu, amma in ya girma fa wala duk yadda ka sare sai ya sake fiturowa. To shine musulunci da Allah ya tashi sifanta musulunci a haka, sai ya sifanta ta a haka kan cewa ga yanayin yadda musulunci ya taso, ta yadda yayi yaɗo yayi naso, kuma ga yadda ya ƙarfi, ta yadda yake fusata kafirai. Da kafiran ke fusata shi suna ƙoƙarin danne shi, amma me to daga ƙarshe kuma kafiran ne ke ƙoƙarin su danne shi, shi kuma yana fusata su. Shi yasa ya ce liyaghiza bihimul kuffar wa'adallahu alladhina amanu wa amilus salihati minhum maghfiratan. Allah ya ce me wa ajran azima. To mun ga gaskiyan wannan lamari yadda addini yake ci gaba da yaɗuwa a cikin ƙasashen duniya. Kuma wannan yaƙin da aka zo ana yi ya tabbatar da alkawarin Allah da ya yi akan mummunai. An fahimci abin da kyau? Yanzu ɗazu nake karanta labari kan cewa ƙasar Isra'ila tana shirin janye sojojinta daga Gaza, amma dai tana tunanin in ta janye dai za ta ɗan ci gaba da zuwa tana ɗan yin patrol ɗan jefi-jefi. To kaga alamun dai guduwa ce, ko ba haka ba? Saboda ta juya, ta yi hasarar da tun da take bata taɓa hasara irin wannan lokacin ba. To kaga a nan mu ne da nasara ko su ne? Idan ka ce an kashe mutane 24,000 musulmai ne, ko ba haka ba? Kuma galibin su mata ne da yara. To dama idan ba Yahudi bai kashe mata da yara ba, su wa kake so ya kashe? An fahimta? Ko target ɗin ba Yahudi game da musulunci ai mata ne da yara. Me yasa target ɗin su yake kan mata da yara? Matan su ke haihuwan matasa su gina addini. Idan matasan kuma sun taso tun suna yara suke fara daga addini. To in ba su kashe su, me kake so su yi? Fir'auna da ya tashi bala'insa sai da ya bari Annabi Musa ya girma ne? Ba tun suna yara yake kashe su ba saboda kar su taso? To ai wannan manufar ta kashe mutanen Falastinu, ai kashe su ne saboda kwatankwacin abin da Fir'auna yawa mutanen wato ainihin Banu Isra'il, to kwatankwacinta suke yi saboda wai kar a samu masu tasowa su yage su. Amma sun isa su ja da Allah? Fir'auna da ya sha, da Allah ya tashi ya ce kai Musa ma gidansa zaka taso, ka ci tuwon gidansa ka girma kuma ka yage shi. Ba an yi ba? Ƙarshe haka aka yi. Wa auhayna ila ummi Musa an ardi fa idza khifti alaihi, Allah ya ce fa alqihi fil yami wala takhafi wala tahzani. Allah ya ce inna raduki ilaihi wa ja'iluhu minal mursalin. Amma daga ƙarshe me fa faltakhatafu alu fir'auna, Allah ya ce liyakuna lahum aduwwan wa hazana inna fir'auna wa hamana wa junudahuma kanu khati'ina. Ba haka Allah ya faɗa ba? Allah ya ce mahaifiyar Annabi Musa ya ce tana haihuwan yara kawai sai ta tsorata. Sai Allah ya ce sai muka yi mata wahayi, wahayi ta ilhama. An fahimta? Kamar yadda malaman tafsiri suka faɗa, ba wahayi ne da ba, wahayi ta ilhama kan cewa ki shayar da yaron ki ba abin da ya isa ya faru. Amma idan kin ji tsoron shayarwan, Allah ya ce fa alqihi fil yammi, ki sa shi a teku, wala takhafi mi wala tahzani, kar ki ji tsoro, kar ki ji bakin ciki. Allah ya ce inna radduhu ilayki, za mu dawo miki da yaronki, wa ja'iluhu minal mursalina, za mu sanya shi ya zama cikin annabawan Allah. Alkawari ne Allah ya mata, zai cika ko ba zai cika ba? To tsakanin riƙe yaron a hannunta da sa shi a teku ne ya fi hatsari? Eh? Sa shi a teku ya fi hatsari. To amma ta yadda ta sa shi saboda liyaqdi Allahu amran kana mafula. Allah dan ya yanke wani hukunci. Ta ɗauki yaron ta jefa shi a teku, ta sa shi a cikin akwatu, ya tafi. Kai kiftawa da bismillah faltaqatahu alu fir'auna, dan a nuna maka lamarin koyar da gaske za a yi shi. Sai iyalan gidan Fir'auna suka tsinci wa Annabi Musa. Allah ya ce sun tsince shi ne liyakuna lahum aduwwan wa azana.
Wannan lamun din lamul aqiba ce. A ƙarshen lamari sai ya zama musu baƙin ciki da kiyayya. Allah ya ce shikenan, wa qalat imra'atu fir'aun qurratu aynin li wa lak. Ta kalli fir'auna ta ce wannan yaro kaga ba mu da da, wannan yaron zai zama mana farin ciki ni da kai. Fir'auna sai ya kalle ta ya ce ina ga sai dai ki wannan yaron. Da za ka san da yake first lady ce, shi shugaba yana bin shawaran first lady. Daga nan sai ya saduda, shikenan sai ya karɓe sa ya ce to a ci gaba da renansa. Ashe shi bai sa Adamu Musa ba ne. Ya ci gaba da renansa, aka ce a ba da, Allah ya ce wa haramna alaihi maradi'a. Matakin farko Allah ya ce da muka ɗauka sai muka hana shi shan nonon kowace mata. Kaga dole su nemi mafita. Wataƙila da ya sha nonon wata matan da shi kenan ba zai koma wajen mahaifiyarsa ba. Sai aka haramta masa. To a nan ne sai Allah ya ce wa asbaha fu'adu ummi Musa fariga. Bayan ta jefa dan ya tafi, to yanzu tana tunanin me yake faruwa da wani yara. Sai ya zama zuciyanta ba abin da yake tunani sai ɗanta. Allah ya ce in kadat latubdi bihi laula an rabatna ala qalbiha. Kaɗan ya rige ta yi ihu bayan ta ji yaron ya faɗa hannun Fir'auna, ta yi ihu ta ce ɗana ne. Kaga da ta faɗa da magana ya ƙare. Sai Allah ya ce laula an rabatna ala qalbiha, ba dan mun ɗaure zuciyarta ba mun hana ta magana, da ta tona asiri. Allah ya ce sai muka ɗaure zuciyarta. A litakuna minal mu'minin, dan ta zama cikin sahun masu yadda da Musu, ta san cewa alƙawarin mu gaskiya ne. Amma daga ƙarshe me ya faru? Allah ya ce shikenan, wa qalat li uktihi qussi. Sai ta ce mai yar uwarsa, yar uwar Annabi Musa kenan, dan Allah bi bayan yaron nan ki ga me yake faruwa da shi. Tana zuwa li uktihi qussi, tana zuwa fa basurat bihi an junubin, tana zuwa sai ta hango Annabi Musa ta gefe haka, wa hum la yash'uruna, alhali ba su san cewa yar uwarsa bace. Tana zuwa ta ga yaro na kuka, an bashi nono yaki. Nan ne ko sai ta faɗa ta ce fa hal adullukum ala ahli baitin yakfulunahu lakum wa hum lahu nasihuna. Tace bana nuna muku matar da in ta bashi nono zai sha ba. Tace ta gan shi wa hum lahu nasihuna. Malamai suka ce wa hum lahu nasihuna suna lallashin sa, suna ji cewa suna tausaya musu ya kishin nono. Wai Fir'auna ne ke lallashi Adamu Musa. Kan ba lamarin Ubangiji ba, ai sai a hankali. Lamarin Allah kenan. Ana haka shikenan sai Fir'auna ya ce waye za ta yi shayarwa? Ta ce wata mata ne. Ta ce aje a zo da ita a yanka mata albashi ta shayar da yara. Kaga ɗanta za ta shayar kuma da albashi. Ta zo ana miƙa Annabi Musa zuwa ga mahaifiyarsa, caraf ya karɓi nono. Fir'auna ya dinga mamaki. Ya ce to za ki zauna a da ki shayar da shi ko za a biyo ki gida ne ki riƙa zuwa? Ko ta ce a'a, za ta riƙa zuwa tana shayar da shi. To daga nan ne Allah ya ce faradadnahu ila ummihi, sai muka mayar da shi zuwa ga mahaifiyarsa kai ta qarru ainuha, dan zuciyanta hankalinta ya kwanta, wala tahzan wali ta'lama anna wa'adallahi haqq, dan ta san cewa alƙawarin Allah gaskiya ne kuma ya dawo mata da ɗanta. Ya dawo da shi ko bai dawo da shi ba? Ƙarshe yayi ajalin Fir'auna ko bai ba? To ba wani kafiri a duniya da ya isa ya buga da addini face sai ya je ƙasa. Ka'ida ne. To shi yasa kowane irin ƙasa da al'umma da salon yadda suke yakan addini. Kamar yadda na gaya muku, Yahuda dama target ɗinsu mata ne dawa da yara. Yanzu kaga Isra'ila ta kashe mata da adadinsu sun kai wajen 20,000. Mata da yara sun kai wajen 20,000. Duk gudunsu aka ce me yasa take kashewa? Ta ce saboda wa'innan ɗin duk yaran Hamas ɗin ne, da aka su take kashewa. Haka gobe in ta ba su suka girma za su iya zuwa su zama ta matsala kamar yadda wa'innan suka zama musu matsala. To kaga tarihi yana maimaita kansa. To idan ka zo kuma Najeriya, salon yadda ake yakan, na gaya muku kowace ƙasa da salon yadda suke yakan addini. Dama Allah ya ce wala yazaluna yuqatilunakum hatta me yardukum an dinikum in istata'u. Ba za su gushe ba suna yakan ku har sai sun sa sun bar kun bar addinin ku. Duk yadda za su yi. Akwai inda in sun ga dama da makami za su yaƙe ku, ga da ga kamar yadda ake a Gaza. Akwai inda in sun zo ba makami za su yi amfani da shi ba, za su yi amfani da gazwil fikiri ne, wato yaƙin ƙwaƙwalwa, wanda na ga Sheikh Malam Ibrahim Ali Kaduna yana yawan magana game da wannan matsalolin a karatukansa. Idan ka ɗauki Najeriya, tunda mu Najeriya muke, nan muna ta fama da arna, maƙiya addini a ƙasar nan, kuma da salo-salo da yadda suke yaƙan addini. Yanzu idan ka duba mu salon da ake yaƙa ba makamai suke amfani da shi ba, tunaninmu suke wa Suke yaƙa. To da suka tashi salansu sai suke biye matasa da mata. To da suka zo Najeriya sai suka ina ne daular musulunci yake, sai zama arewacin Najeriya ne. Sai ya zama duk wata target da duk wani barna da duk wani sharri arewa ake tura ta. Duk wani ci gaba sai a tura shi na kudu. Wannan shine abin da yake faruwa. Shi yasa za ka je kai bincike ka gano cewa suwaye a Najeriya wanda suka fi zama 'yan ƙwaya, za ka ga 'yan arewa ne. Suwaye a Najeriya suka fi zama 'yan fashi da makami, za ga 'yan arewa ne. Suwaye a Najeriya ba sa son zuwa makaranta, za ga 'yan arewa ne. Wannan abin har ya kai ga yayi nisa ta yadda za ga babu manya babu yara, mata ma sun yi nisa cikin harkar. Idan mace ta zama 'yar ƙwaya, samari suka zama 'yar ƙwaya, ina al'umma? Ana gane ci gaban al'umma ne da nasararta da matasanta da matanta. An bayyance abin da kyau? Yasa idan Turawa suka yi nufin hallaka al'umma gamawa da su, to suka yi amfani da mata ne galibi, sai matasa. Sai aka kirkiro abubuwa da dama wanda za a shigaltar da mu ta yadda ba sai ka bar musulunci ba, amma.